Kafin na ce komai, kan na ce komai.
Kafin ka ce komai, sai mun yi godiya gun Allah. Mun riƙe Allah, mun nemo gare shi kuma ya
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauran ma wannan tasha ta mu ta MMC Hausa TV, kamar da kuke gani, a wannan rana ta 29 ga watan Mayu, a wannan rana ake rantsar da zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna tare da wasu manyan wato scholars na ita wannan ɗariƙa da zaka isar a daidai wannan lokaci.
A jama'a, salamu alaikum. Sunana da Gaddafi Sani Shehu. A mune wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. A kuma muna cikin farin ciki gaskiya. A gaba ɗaya ma garin yana cikin farin ciki. So wannan muna fata Allah ya sa wannan farin ciki da muke yi a yau ya zama har zuwa ƙarshen mulkin wannan bawan Allah, ya zama a cikin farin ciki jihar take, saboda shi mulki yana da wahala. Dole jama'a su ma su ba da tasu gudunmawa, su ma shugabanni a nasu ɓangaren dole su ba da ƙwarin gwiwa ga magoya baya. Wannan in aka haɗa biyu, su masu mulki suna yi, su jama'a sun nuna ƙauna, sun nuna jajircewa, muna sa rai insha Allahu, tunda shi ma kansa gwamnan namu jajirtacce ne, kullum baya zama, kullum a cikin aiki yake. Don haka muna fata dagewarsa da irin yadda yake da ƙoƙari zai ba wa mutanen Kano su ma dama su ji ƙwarin gwiwa, su fito su tallafi gwamnati, su yi aiki tukuru. Samari da suka lalace suke ta wannan shaye-shaye, insha Allahu wannan gwamnati za ta sa daga cewa ta kawo abubuwan da za su ɗauke hankalin samari da kan wannan shaye-shaye, saboda ba wai kowane lokaci ba ne za a ce mutum ya daina shan abu kawai, sai an samu masa da yadda zai kuma mafita. Muna sa rai insha Allah wannan gwamnati da mutane suke son ta kuma take son su za ta kawo abubuwan alheri, za ta kawo Kano ci gaba. Muna addu'a Allah ya taya su riƙo, Allah kuma ya ƙara ba mu nasarori da kuma zaman lafiya a wannan jiha ta baki ɗaya. Na gode.
To, mai girma dakta, kafin mu sallama, mun sani cewar kowace gwamnati tana da irin salo yadda take gudanar da mulki. Sannan maganar matasa da ake ta yi, wani hanyoyi ake tunanin wato wannan gwamnati za ta yi amfani da su wajen ganin waɗannan matasa da suka rasa samun ilimi a baya a wannan lokacin sun samu? Saboda mun riga mun sani, kamar yadda aka ce, idan ka ilmantar da ɗan adam, wato kamar ka 'yanta bawa ne. Wani hanyoyi ake tunanin wayannan matasan za su sami ilimi domin su fahimci kansu, sannan su san ma me yake musu ciwo, sannan menene kudirin da suke da shi a rayuwa?
So ko yanzu da muke wannan hira da kai, idan ka kalli al'ummar take nan gurin, kaso 90 wallahi matasa ne masu jini a jiki. So kuma idan muka karanta, muka yi dan waiwaye baya, a muka kalli blueprint ɗin da shi kansa mai girma gwamna ya Injiniya Abba Kabir Yusuf, farko ana maganan ma za a ba wa ilimin nan ma kyauta za a ba da shi. Farko dama shi ilimi shine gishirin rayuwa. Misali zan baka cewa mu kanmu ɗin nan, gwamnatin baya ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ai ta taimake mu ta harkar ilimi. Ba ba mu kuɗi ba, amma an ba mu ilimi, kuma yau gashi mu ne muke koyar da matasa. To wannan dalilin da muka gani sai ya sa muka zauna muka ce lalle lalle ya kamata mu zo ba da gudunmawa saboda kannanmu da kuma al'umma gaba ɗaya. So akwai tsare-tsare gaskiya da aka yi da yawa a kwamitoci daban-daban wanda kullum ake ganin cewa ya za a taimaki matasa. Misali, in ka ɗauki a baya, Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda 'yan mata su je makaranta, bayan ana makarantar free, sai da aka kawo motoci wanda za su tallafe su, saboda bai kamata a bar yarinya tana da watan gari da akan titi ba. Sannan su kansu za a ga cewa akwai lokacin da institution institution da aka buɗe harkar kwamfuta ɗin nan, da akwai tsare-tsare da ake da shi na samari su koyi harkar kwamfuta, harkar gyaran waya, harka dai abubuwa wanda za su baka dama. In Allah da in ka zo aka yi wannan, za ka ga samarin su ma sun taho. Kai har harkar wasanni ma, a lokacin wancan karan Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso yana magana cewa ya kamata yaran nan a ba su dama ma su zo su motsa jikinsu. Wannan shi kansa zai ba su gudunmawa, tunda yanzu in ka kalli harkar wasanni, ai ta kanta wata harka ce mai girma.
Wato taɓa kiɗi taɓa karatu kenan.
Kwarai da gaske. Harkar fina-finan nan ma da ake gani, sai a tsaftace su a tura samari.
Da akwai irin wannan harkar sana'o'i, inda yanzu ga harkoki na iri-iri da ake da su, illa iyaka al'ummar tamu yawan ta, in ka kalle ta dole ka ji in ba gwamnati jajircewa te ba, sai ka cewa ka ɗiba ka ɗiba sai ga. Amma na san za a zo da tsare-tsare. Misali, wancan lokacin da aka zo aka fara scholarship, farko za ka ce a ɗauki masu digiri na farko, aka tura, aka yi ta 501, 502, 503. Sai aka ce a to a koma su ma na kasan yan wayan da ma ba su yan sakandare, aka ɗebo, aka kai likitoci, aka kai wane da shauransu. To tsare-tsare kuma aka yi ta buɗe makarantu. To da in baka buɗe makarantun ba ma, kamar misali wannan inda muke zaune kusa da jami'ar Maitama Sule, wadda aka santa a Northwest da, ai an buɗe ta ne saboda ta ɗibi mutane. Kuma yanzu ka kalla mutanen da ke ɗiba, ai za su baka mamaki, kowa zai ce ai Northwest zai tafi. To idan aka zo za a irin wannan tsare-tsaren insha Allah, da kuma tallafi da gwamnati ta dinga bayarwa.
Masha Allah.
Wannan zai ba da gudunmawa sosai insha Allah.
To mai girma dakta, muna godiya, sai mun sake haɗuwa a wani shirin namu na gaba. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron mu ne a tashar mu ta MMC Hausa TV. Sai mu tara a shirin mu na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kafin na ce komai, kan na ce komai.
Kafin ka ce komai, sai min yi godiya gun Allah. Mun riƙe Allah, mun nemo gare shi kuma ya bamu.
Da taimakon jagora ga Abba ya zo. Da taimako na matasa ga shi ta gwarzo.